Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Ahmad.
Ina ‘yan maza mazajen daga, ina kiran ku da sauri ku zo mazajen Adar. Ni ne na ku soji Mamman Sani mai goshi mai muku waƙa.
Masu saurare, barkanmu da warhaka. A wannan shiri na musamman da muka tsara kawo maku sau ɗaya a kowane mako tun daga yau har ya zuwa nan da wasu 'yan makonni masu zuwa, za mu duba batun yawan tafiya cirani ko diga da matasan jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar kan yi zuwa ƙasashe daban-daban, inda sukan je neman ayyukan yi don magance zaman kashe wando a gida, su samo kuɗi su zo su biya muhimman buƙatunsu.
Na san Tawa ne na baku da rago, a dole in yi kirari. Ku ne ke zuwa a nesa ku nemo domin jiha ta wadata.
Shirin zai ƙunshi bayanai ne kan abin da ya sa matasan na yankin Adar ke yawan tafiya cirani ko diga, da ƙalubalen da suke fuskanta, da irin matsalolin da ke tattare da wannan al'ada ta tafiya cirani, da fa'idoji da rashin fa'idojin tafiyar, da kuma abin da ya kamata a yi don a rage koma a dakatar da tafiya ciranin ko digar da matasan na Adar kan yi. Sai a karkaɗa kunnuwa, a biyo mu a sha labari.
To ka ji kiɗan maza daban da na mata, ku ban kalangun Adar. Ni dai na yi bincike na duka na fahimta babu kamar ku. Ya zama dole ni na zo don na gane ku Adarawan gado. Kowa ya riga ya gane Tawa ba ku ɗaukar reni. Domin ko da mi ka zo an fi ka Tawa birnin Adar.
Bayanai sun ce jama'ar kowace daga cikin jihohi takwas na Jamhuriyar Nijar kan fita cirani ko diga. To sai dai jama'ar jihar Tawa ta fi yin fice game da wannan al'ada tun shekaru aru-aru. Idris Adamu mai sharhi ne kan al'amura, kuma shine daraktan gidan rediyon Sarauniya mai zaman kansa a birnin Tawa. Ya yi mana sharar fage kan wannan al'ada ta fita cirani ko diga da matasa maza majiya ƙarfi kan yi daga jihar ta Tawa.
To shi dai game da wannan sai in ce nan ga jihar tamu ta Tawa ba jiha ce wadda ba a san da ita ba akan wannan, saboda sai a ce ma yalla watakila cibiya ce, ko bata zo a sahun gaba ba ta zo sahu na biyu game da tafiya diga. Tunda yi maka diba akasarin zuwa cin rani ba, akasari matasan namu na nan ga duk yawanci ga al'ada da zarar matashi ya riga ya taso ƙarfi ne ya kai kan shi kai iyayen nasu babban gurin da sun kamar da hankali a gare shi shine ya tayi diga, sawa ya tayi ƙasar Libya ko Alger ko kuma Kamaru ko Centrafrique da makamantansu. Ga yanzu ma da abin ya dan ɗauko wani salo kakan gani suka tafiya har zuwa ƙasashen Turai domin dai a samu abin da za a zakko a tura maka asiri.
To me kake jin ya kawo hakan?
To wannan yana ɗaya daga cikin alamomi daban-daban wanda muke iya zana, kamar misali a ce rishin wadataccen aiki ga matasa, sannan har yanzu ga halin da ƙasar tamu take ciki na batun cewar dai har yau har gobe dai wajen tattalin arziki abin da sai mu ce sai hamdala. To baya ga haka har yanzu har yau har gobe matasa suna da babban guri a cikin rayukan nasu na ganin cewar dan uwan naka yau ya mallaki wata dukiya, kai ma kanka kana da wannan babban guri. A taƙaice sai in ce suna son su ruha kansu asiri da kuma hidda wani abubuwa cin wa'inda ake iya zakwa watakila idan ba su da shi a bi wa'annan sahun dan dai a ciwo kanun su a ta su ga abin da ya zama ba shine ba. A taƙaice har yanzu wa'annan matasan suna ƙoƙari ne dan dai su ruha ma kansu asiri, su ruha ma iyalinsu asiri, kuma a samu na samun bakin salati.
Haka Idris Adamu kenan, mai sharhi kan al'amura kuma daraktan gidan rediyon Sarauniya mai zaman kansa a birnin Tawa.
Bani kiɗa na Adarawa wanda ba su ja da baya ga yaƙi. Yaro baya ja da ku, in ya ja ku za ya kwana rame. Ina ‘yan maza mazajen daga, ina kiran ku da sauri ku zo mazajen Adar. Ni ne na ku soji Mamman Sani mai goshi mai muku waƙa. Na san Tawa ne na baku da rago, a dole in yi kirari. Ku ne ke zuwa a nesa ku nemo domin jiha ta wadata.
To sakamakon yadda tafiya cirani ko diga ta yi kamari har ta zama wata muhimmiyar harka a yankin na Adar, kuma musamman akan samu madugai ko jagorori da kuma 'yan kamasho waɗanda kan taimaka wa matasa wajen tafiya ciranin ko digar. Galibin waɗannan mutane dai Su ma tsofaffin matafiya cirani ne waɗanda bayan sun kwashe shekaru masu yawa suna fita biɗa zuwa ƙasashe daban-daban, sai suka koma gida suka nabba'a. Malam Sidi Muhammadu wani ɗan kamashin tafiya cirani ne wanda na tare zaune da fa'an a garin Tawalela, birnin Adar.
Wannan ga kawai mutane masu tafiya Libya suna durar Lahadi matarsa mutane sai su da Agadas, kuma nan sai akwai mota can sai a ɗauka kuma zuwa Sabaha. Da can kuma Sabaha akwai mutanen mu wanda su ma sai su ɗauka, sai su ba Laraba su ɗauka zuwa can Tarabulus.
Yawa. To wato dai kukan taimakawa masu tafiya cirani.
A ƙwarai ku, ƙwarai ku, ƙwarai ku, don saboda akwai wanda ma sai ka samu mutum sha zai tahiya amma bai da cikon kuɗi, sai ya zo can ya samu ya ɗan kaggama, wani a biyo shi jika 10, wani a biyo shi jika 20, wani ma sai ka gama bai da kuɗi duk gaba ɗaya. A kawai taimakeke ne ta dai haka nan dai haka nan.
To shin wani irin taimako kuke wa matafiya cirani?
To taimakon da muka musu kawai shi na da kwatanta ma hakan ga wadda mutum in bai da sauran kuɗi sai a amince mai a ce sai iya zo shi basuwa nan kuma da ma kai kuma wanda kuka iza ma su ma suna amince maka kai ma a kan dan lokacin da Allah ya samu abin gashi ya samu sai shi basuwa.
To ya kuke shirya wa mutane tafiya cirani?
To muna shirya musu na da kawar da ran Lahadi kawar mota nan dizinab, sai mu jawo dizinab mota, ƙaramin mota wadda ba abin gashi ta Awo, sai mu jawo ta nan, sai mu samu kamar mutum 18 ko 20, sai a sa mata suna ita ka zuwa kansu a garas.
Da hais.
Daga bisani can sai kuma akwai mota abin ga Hilikis, sai kuma sai a sa su can kamar mutum 20 da wani abu hakan, sai a ɗauka zuwa kuma Sabaha.
To muƙaddara ina so in tafi cirani daga Tawa, wani taimako za ka iya yi game da irin haka?
To muna farko dai muna maka addu'a Allah kai ka lafiya, kuma in kama guzurin ka bai isa ka ba, misali kuɗi ana ɗauka, muna ɗauka nan jika 75 misali, to sai ya zamanta jika 60 na gare ka ko 65 ko abin da dai a gare ka nan, sai mun amince maka, sai mu ce to mun amince maka, amma kana zuwa kamar ka ba kasuwa ko kuma nan ga yan ka zo a ba kasuwa. To ka ji wannan shi taimakon ana yi ne sosai.
To ga wanda bai san hanya ko bai san gari ba fa?
Wanda bai san hayya ba kuma duka motar da tashi nan dole na akwai wanda ya san hayya. To muna ɗora shi da shi mu ce mai wanga wane kaza bai taɓa zuwa ba, to kai ka zan kula da shi. A duk da shike har wanda bai taɓa zuwa ba in matsala ta zo bai iya kare kai ne, amma dai duk da haka nan muna nuna mu ce ka zan kula da wani. A ƙwarai.
To kuma wace fa'ida ko kuke samu?
To muna samun fa'ida don saboda shi aiki da in ban fa'ida ba ka yi ne, amma ana samun hasara kuma ana samun fa'ida, tunda duk abin da ana tahiyan nan, ana tahiyan nan, dole sai ka samu naka ciki kuɗin. To in kuma ba a tahiya, kaga dai ba aikin nan ba shi ba a tahiya. Amma dai in so samu naka a samu dai abu ko ya zauna gari ne, to ba samu haka nan ba kuma ba sai hankuri ba.
Malam Sidi Muhammadu kenan, wani ɗan kamashin tafiya ce rana a birnin Tawa. To a biyo mu shiri na gaba domin jin ƙarin bayani kai tsaye game da wannan batu na tafiya cirana da mazajen Adar kan yi daga bakin wani wanda ya kwashe kusan shekara 30 yana tafiya ciranin.
Kaji mazan da ke da yardar zaki, mazan da ke da amana. Ina ɗan maza mazajen daga, ina kiran ku da sauri ku zo mazajen Adar. Ni ne na ku so shi Mamman Sani mai
To a gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto na musamman da ya haɗa mana. Sai mu ce kuma sai mun haɗu da ku a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda za mu zo da kashi na biyu na wannan hira. Kuma kada ku manta cewa kashi wajen bakwai muka taho muku da wannan tsaraba daga Jamhuriyar ta Nijar. Yanzu kuma za mu iya zuwa shafinmu na intanet bbchausa.com.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku zana mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s abu ne domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.